Anani ce, ga tanan ga ku. A cikin garin daɗin daɗin daɗi, akwai wani sarki mai suna Sarki Ibrahim, sarauniyarsa kuma sunanta Sarauniya Maryam. Sarki Ibrahim da sarauniyarsa, wato Sarauniya Maryam, shugabanni ne na gari. Duk mutanen garinsu suna ji da su. Su ɗin ma suna zaune ne a cikin farin ciki da annashuwa. Babban abin da yake sa su farin ciki a rayuwarsu shine ɗansu, wato Mustapha. Sarauniya Maryam bata jima da haihuwar Mustapha ba, suna matuƙar ji da shi. Wata rana da Sarki Ibrahim ya ɗauki Mustapha a hannunsa, Sarauniya Maryam ta kalle shi, ta ce, "Mustapha na, Allah ya raya mana kai, ka girma ka zama mutum mai adalci, mai tausayi kamar mahaifinka." Sarki Ibrahim ya ce, "Amin, Allah ya tabbatar da hakan, ya girma ya zama mai tausayi kamar mahaifiyarsa." Suka ce, "Amin." Girman ɗan mutum babu wuya, sannan a hankali Yarima Mustapha ya fara girma, tun yana tatata har tafiyarsa ta yi ƙarfi, har ya iya wasa da ƙwallo.
Ina yaran Anti Anani, shin ko kun san yaushe ne ranar yara ta duniya? Ranar 27 ga watan Mayun kowane shekara aka ware domin ku kaɗai. Kenan sauran 'yan kwanaki kaɗan, ni kuma a wannan ranar na zaɓi in kasance da ku. A wannan ranar yara 100 za su biyo ni matattarar kayan tarihin Kano, wato National Museum Gidan Makama, inda za mu sami ilimi akan tarihin Kano, mu raya al'adunmu, mu yi tatsuniyoyi da wasanni, mu yi tambaya da amsoshi, mu karɓi kyaututtuka. Na tabbata wasu daga cikin ku ba su taɓa ganin inda ake kiɗan ƙwarya ba. To a wannan ranar ku zo da shiri domin za mu gwangwaje da al'adunmu na gargajiya. Shi yasa ko shigar da za mu yi ina so ya kasance na gargajiya kamar yadda kuke gani na a nan. Ku ɗauko murjaninku, ku ɗauko kwallinku, ku wanke zannuwanku, ku shirya 'yar gala-gala. Kuɗin tiket ₦2,500 ne ga kowane yaro, manya kuma kyauta ne. Kada ku manta, yara 100 na farko da suka siya su za su samu gurbin halartar wannan wasa. Domin siya, a tura kuɗi a wannan asusun da ake gani, sannan a tura shaidar biya a wannan lambar domin karɓar tikiti. Sai kun zo.
Mustapha ya taso a cikin gata, dukkanin abin da yake so yana samu daga gurin iyayensa da ma duk ma'aikatan fadan baki ɗaya. Ba a taɓa ce masa a'a, wanda hakan ya sangarta Mustapha har ya ɗan ƙara wayo. Mustapha ya zama mara kunya, mara godiya, ga ƙiriniya, gashi ba a ce masa ya bari ya bari. Nan da kuka gan shi ya zazzaro idanu yana fushi. Abinci ne hadimarsa ta dafa masa ta kawo masa, yayi kicin kicin ya ce ba zai ci ba, domin fa shi a cikin abincin bai ji ɗanɗanon gishiri ba, saboda haka abincin bai masa daɗi ba, a zo a ɗauke daga gabansa. Mahaifiyarsa, wato Sarauniya Maryam, ta yi ta yayi haƙuri ya ci abincin nan, ya ce sam, sai dai hadimar nan ta zo ta kwashe daga gabansa ko ya ɓarar da su. Da mahaifinsa ko ya zo domin lallaɓa shi ya ci abincin, sai cewa ya yi, to idan fa ana son ya ci wannan abincin sai dai a zuba masa a farantin gwal, domin shi ya kalli wani tatsuniya na Anta Anani, ya ga wata 'yar sarki tana cin abinci a cikin farantin gwal. Sabida haka shi ma ɗan sarki ne, ya kamata a sama masa farantin gwal, idan ba haka ba kuwa a zo a kwashe abincin daga gabansa. Turƙa shi. Haka Sarki Ibrahim ya bada gwalagwalai ya ce a kai maƙera, aka je aka narka su, aka ƙera faranti da shi, sannan aka kawo wa Mustapha ya ci abinci a ciki. Kamar yadda na faɗa a baya, Sarki Ibrahim sarki ne na gari na kowa. Haka Sarauniya Maryam. Kasancewar ɗansu yaro wanda ba shi da ƙasƙantar da kai, ga rashin ladabi ga manya, ga shi da dagiya. Waɗannan halayen nasa suna damun iyayensa domin sun rasa yadda za su yi da shi, duk da cewa su ne suka zama silan haka. Abin da yana damun su, amma duk da haka duk sanda Mustapha ya buƙaci wani abu, jikinsu na rawa, haka za su nema masa su bashi, ba su taɓa ce masa a'a ba. Yanzu ma da kuke ganinsa ya zauna akan gado yana ta rusa kuka. Cewa aka ya je ya kwanta, ya shiga ɗakin ya zauna akan gado, sai cewa ya yi shi fa a zo a canza masa zanin gadonsa da rigar matashinsa, idan ba haka ba ba zai kwanta ba. Iyayen nasa suka shigo ɗakin suka nuna masa cewa jiya jiyan nan aka shimfiɗa masa sababbi, domin haka ba su yi datti ba ya kwanta. Ya ce shi sam ai kwata-kwata ba zai kwanta ba, sai dai hadimarsa kullum ta ringa canza masa da sassafe. Hakanan dai suka sa hadimar nan tasa ta da ta canza masa zanin gado da rigar matashinsa, sannan Mustapha ya kwanta ya yi bacci. Turƙa shi. Wannan lamarin yana matuƙar damun iyayensa, amma sun rasa yadda za su yi. Ɗansu ne ɗa ɗaya tilo kamar ido.
Sabida haka, kamar yadda na gaya muku, ba sa iya ce masa a'a. Wata rana da Sarki Ibrahim da Sarauniya suna tsaye a ɗakinsu suna tattaunawa game da yaron nasu, sun rasa wani mataki za su ɗauka. Daman Bahaushe ya ce itace tun yana ɗanye ake tanƙwara shi. Suna dai ta tattaunawa dai, kawai sai wata aljana ta bayyana a gabansu. Ta ce, "Ranka ya daɗe, kada ku ji tsoro, na zo nan ne domin gyara. Ni aljana ce, ni ma kuma uwa ce, ina da yara ƙananu kamar sa'annin Mustapha, kuma a cikin gidan nan muke zaune. Ina ganin halayen Mustapha, dukkanin abubuwan da yake yi, kuma idan za ku bani dama, ina so in ɗan koya masa hankali, in gyara muku shi yadda kuke so. Na san cewa halayensa ba su zo daidai da naku ba, kuma hakan yana sa ku a cikin damuwa. Ba kwa son ya girma ya zama mara tausayi, mara ƙasƙantar da kai, mara ladabi, domin wata rana shi zai gaji wannan sarautar. Sabida haka ba kwa so a yi sarki mara imani, mara tausayin talakawansa." Sarki Ibrahim ya ce, "Haka ne, halayen Mustapha samsam ba su da kyau, amma mun rasa yadda za mu yi, muna da rauni a wurin tarbiyyarsa." Sarauniya ta ce, "Zan iya jurewa a tarbiyyantar da shi ya kasance ya zama yaro mai tausayi, yaro mai ladabi." Suna cikin tattaunawa da aljanar, kawai sai suka ji muryar Mustapha yana ta dakawa wata hadimarsa tsawa. Ko da suka leƙa ta taga, sai suka gan shi a tsaye yana taiwa hadimar rashin kunya. Akan ya ce ta ɗauko masa baƙin takalmi, amma ita kuma sai ta manta, sai ta ɗauko masa shuɗin takalmi. Ai kuwa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, duk da ƙanƙantarsa. Aljana ta ce, "To, abin Mustapha ya gawurta, ya kamata a ce mun ɗauki mataki a kansa nan ba da jimawa ba, domin itace tun yana ɗanye ake tanƙwara shi." Sarki Ibrahim ya ce, "Tabbas na yarda." Sarauniya ma ta ce, "Ni ma haka na yarda." Aljana ta ce, "To, amma fa sai kun yi haƙuri, domin za ku rabu da Mustapha na kwanaki ƙalilan. Ɗauke shi zan yi gaba ɗaya daga fadar nan, in sauya masa guri, kana in koya masa hankali in dawo da shi. Shin kun yarda?" Sarki Ibrahim ya ɗan yi jim. Ita ma dai sarauniyar haka, amma da suka tuna goben ɗansu, ba sa son ya girma da waɗannan halayen. Idan ya girma da waɗannan halayen, to tabbas bai cancanci kujerar sarautar mahaifinsa ba. Sabida haka, a ba sa so haka suka haƙura suka sallama wa aljana domin ta ɗauke Mustapha ta je ta ladabtar da shi yadda ya kamata. Sai aljana ta sa aka kirawo mata Mustapha. Ana kiransa kuwa ya ce, "Na'am, menene?" Sai sarauniya ta ce, "Ka zo, ina da kyautar da zan baka ne." Yana jin an ce kyauta, sai gashi ya antayo da gudu ya shigo ɗakin da suke. Yana ganin aljana ya ce wa mamansa, "Mama, wace ce wannan?" Ko gaishe ta bai yi ba, daman ba shi da ɗa'a. Ita ta fara masa magana, ta ce, "Mustapha ɗana." Ya waiga ya ce mata, "Ɗanki kuma? Ni ba ke bace mamana, ga mamana a tsaye." Aljana ta yi murmushi. Ta ce, "Ni ma mamanka ce, kuma na zo ne in sauya maka fada, kaga wannan fadar mahaifinka? Na ga ya maka ƙanƙanta, ina son in kai ka wani babban guri inda za ka ga komai da komai da akwai, kayan wasa ne, abinci masu kyau ne irin wanda kake so, kuma akwai farantan gwalagwalai da yawa da za ka iya cin abinci a cikinsu. Zanin gado da rigar matashinka kuwa kullum da kansu za su canza kansu. Gidan gidan abin al'ajabi ne, za ka so gidan fiye da nan sau dubu." Mustaphanku yana jin haka kunnuwansa suka mimmiƙe, ya ce nan da nan a kai shi. Ko tunanin rabuwa da iyayensa sam-sam bai yi ba, kamar yadda su suke jin kewar rabuwa da shi a cikin zuciyoyinsu. Shi kawai so yake ya je ya ga sabon guri, ya ga abubuwan da yake so a can, ya ci ya sha a cikin farantan gwal, sannan ya kwanta a kan gadon da ake canza masa zani kullum. Sabida haka aljana ta ce, "To yaro, rufe idanunka." Mustapha ya rufe, buɗe idanunsa ke da wuya, kawai sai ya gan shi a gaban wani katafaren gida. Gidan shi shi kaɗai ne a dokar daji, amma fa duk wanda ya ga wannan gida ya san gida ne na alfarma, gida ne na sarauta. Mustapha bai ko tsaya kallon aljana ba bare ya mata godiya, ai kuwa ya ranta a nakare ya afka cikin wannan gida. Yana shigewa kuwa aljana ta yi dariya ta ce, "Wannan gidan zai koya maka ladabi. Tabbas wannan gidan katafaren gida ne mai kyau, kuma a cikin gidan nan Dukkanin abin da Mustapha yake so da akwai. Akwai ɗaki wanda cike yake fal da kayan wasa, ga abinci an jera su kamar mutane 100 ne za su zazzauna su ci. Ga wani teburin kuma na yara, shi ma abinciccika ne a kai kala-kala. Mustapha ya shige wannan gida ko tsoro bai ji ba, ya shiga wannan ɗakin, ya fita ya shiga wannan ɗakin, yana ta jin daɗi a ransa, ya ce shi kenan ma babu wanda zai dame shi da ya yi kaza ya bar kaza, yana ta murna. Akwai wata tsuntsuwa da take a cikin keji na gwal a cikin wannan gida. Ko da wannan tsuntsuwa ta ji shigowar Mustapha sai ta fara murna tana kuka tsi tsi tsi, amma Mustapha ko kallon gurin bai yi ba, bai ma san tana yi ba, ya ci gaba da dube-dube abinsa, ya ga wannan, ya ɗau wannan, ya riƙe wannan, ya shafa wancan, yana ta murna. A ce shi shi kaɗai a cikin wannan katafaren guri haka, cike da kayan wasa da abinci kala-kala a cikin farantan gwal, habawa babu ya shi. To fa a haka a haka sai da Mustapha ya shafa kusan kwana 5 a cikin wannan gida shi shi kaɗai, ya kwanta, ya yi bacci, ya tashi, ya shiga ɗakin kayan wasa, ya yi wasa, ya je ya zauna, ya ci abinci, ya sha, ya yi abin da ya ga dama. Kullum kuwa idan ya fito, wannan tsuntsuwa idan ta gan shi a cikin farin ciki sai ta fara kuka tsi tsi tsi. Amma fa Mustapha ko kallonta bai taɓa yi ba. Wata rana ya fito kamar yadda ya saba, yana ciye-ciye yana waƙoƙi abinsa. Kawai sai tsuntsuwar ta fara kuka kamar yadda take yi idan ta gan shi tsi tsi tsi. Mustapha ya ce, "Dalla wannan tsuntsuwar kin dame mu, sai wani tsi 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 tsi." Yana gama faɗin haka ko rufe bakinsa bai yi ba. Kawai sai ƙofofin gidan suka fara rufewa, tagogin ma suka fara rufewa, gidan ya fara yin duhu, amma shi bai lura ba. To fa tun daga wannan ranar idan ya shigo gurin tsuntsuwar nan har dai ta yi kuka sai ya gwale ta, da kwai ya gwale ta ya ce, "Dalla ke mana shiru kin dame mu." Sai tagogin gidan sun rufu. Haka a haka a haka wata rana sai da gidan ya zama duhu gaba ɗaya dindim. Ya kwanta bacci ne, aiko tashinsa sai ya ga gidan gaba ɗaya duhu. Kawai sai ya ce, "Kai, waye a nan? Waye rufe min ƙofofi da tagogina? Gaba ɗaya yanzun nan a buɗe min su." Ya manta cewa ba a cikin fadar mahaifinsa yake ba, babu hadimar da za ta zo ta buɗe masa ƙofa ko taga. Haba, yana cikin faɗin haka sai ya ji kamar ya kwanta ne akan dutse. Yana taɓa gadon nasa maimakon ya ji laushi yadda ya saba, sai ya ga kamar akan siminti yake kwance. Ya ce, "Kai, waye nan? A zo a canja min wannan gadon mana." Ina, ya manta cewa ba a cikin fadar mahaifinsa yake ba. Ya sauko daga kan gadon da ƙyar. Ya shiga ɗakin wasa zai yi wasa, ya ga babu abin wasa ko ɗaya. Ya je ya zauna zai ci abinci, ya ga dukkanin abincin sun lalace sun riɓe, kwata-kwata ba za su ciyu ba. To, abubuwan dai sai ka ce almara. Haka ya yi ta zama a cikin wannan gida a cikin duhu, gashi babu abinci mai kyau, gadon ma ya zama dutse, babu kayan wasa. Kullum ya je bakin ƙofa ya ta buga ƙofa ko za a buɗe masa, amma ina, shiru kake ji. Ya yi kuka, ya yi kuka, ya damu, ya yi ta kiran mutanen gidansu, "Mama, baba," ya yi ta kiran hadimansa, yana ta kiran sunayensu. Waɗannan hadiman ne fa da ya rena su, amma yanzu taimakonsu yake nema. Amma ina, babu kowa a gidan da zai taimaka mishi, babu wanda ma zai ji kukansa balle ya amsa masa. Haka dai ya zauna a ƙasa ya yi ta kuka abinsa. Sai ya ji yana jin ƙishi. Kawai sai ya je inda ruɓaɓɓun abincin nan suke, sai ya ga ruwa a cikin kofi, sai ya ce bari ya je ya ɗauka ya sha. Har ya kafa baki zai sha wannan ruwan, kawai sai tsuntsuwar nan ta yi kuka tsi tsi. Sai ya kalle ta, sai ya ji tausayin tsuntsuwar, ya ce, "Wayyo, ke ma ƙishirwa kike ji? To bari in zo in san miki, mu sha tare." Sai ya kai wa wannan tsuntsuwar ruwa ya bata ta sha, tana sha kuwa sai tagogin suka ɗan fara buɗewa, sai ga ɗan haske kaɗan a cikin gidan. Mustapha ya ji daɗi a ransa, yaushe rabon da ya ga hasken rana. Sai ya je gurin tagan ya yi ƙoƙarin buɗewa gaba ɗaya, amma ya kasa, sai ya zauna a gurin yana ta kallon tagar. Ga dai ɗan hasken rana, amma babu damar ya buɗe tagar gaba ɗaya. Sai ya ji tsuntsuwar nan ta sake kuka, tsi tsi. Sai ya je kusa da ita ya ce, "La, ko ke ma kina son hasken ranan ne? Ke ma kin gaji da duhun ne?" Kafin ka ce me, kawai sai ya fara wasa da tsuntsuwar nan yana ta hira da ita.
Ya manta damuwarsa, ya lura cewa ta ma ɗan ɓata kejin nata da kashi, ya goge ya gyara mata, ya zauna suka yi ta hira da tsuntsuwar. Yana ba ta labari tana ta kuka tsi tsi, alamar cewa tana jin daɗin labarin da yake bata. Zai zo ya zauna ya hira da wannan tsuntsuwar. A duk lokacin da ya zo ya kula tsuntsuwar nan ko ya mata wani abin alkhairi, sai tagogin su ɗan buɗe kaɗan. Wata rana dai har ya buɗe kejin nata ya ce ta fito su yi wasa tare. Ai kuwa yana buɗe ta tana fitowa daga cikin kejin, gaba ɗaya sai tagogin gidan da ƙofofin suka buɗe baki ɗaya. Haske ya shigo ɗakin, dukkanin abin da ya ɓata a gidan sai komai ya dawo, kayan wasansa suka dawo, abinci masu kyau suka dawo, gadonsa mai laushi ya dawo, komai da ya rasa a gidan sai gashi ya dawo. Amma fa duk a wannan lokacin shi Mustapha bai ko kula da waɗannan ba, kawai shi farin cikinsa yadda wannan tsuntsuwar ta sake take wasa, suna ta hira suna wasa tare, ga hasken rana da ya bayyana a gurin. Ya tsaya ta taga ya kalli waje, ga hasken rana, ga ƙorama, guri mai kyau, ya ce kai, ina ma ni ma zan iya samun dama in fita waje in sha hasken ranar nan, in yi wasa a cikin ƙoramar nan in ji daɗi. Ina ma zan sake ganin iyayena da hadimaina da abokaina da dukkanin waɗanda na ɓatawa a baya, in roƙi yafiyarsu, mu zauna lafiya tare kamar yadda muke zaman lafiya da wannan tsuntsuwar. Ina cikin faɗin haka kawai sai ga tsuntsaye sun zo wucewa ta gurin tagan, sai ya kalli wannan tsuntsuwar ya ce mata, ko ke ma kina son ki fita ki shaƙata kamar yadda waɗannan tsuntsayen suke yawo a sararin samaniya? Sai tsuntsuwa ta ce tsi tsi. Sai ya ce kina son ki fita kenan? Kawai sai ya buɗe mata taga ta fita fir tana cikin jin daɗi. Fitar tsuntsuwar ke da wuya, shi ma sai ya ji kamar an rufe idanunsa an buɗe. Kawai sai ya gan shi a farfajiyar gidansu. Ya ji daɗi ya ce la, an dawo da ni gida. Ya ji daɗi ya tafi da gudu ya je ga iyayensa, ya rungume su, ya roƙi gafararsu. Hadimarsa wacce take dafa masa abinci yana mata tsawa da rashin kunya, ya je ya same ta ya roƙi gafararta. Tun daga lokacin idan ta yi masa girki sai ya ce ta zauna su ci tare, yana yaba girkin da ta yi masa. Daga lokacin ya sauya halayensa ya zama ɗa na gari mai tausayi kuma mai ladabi ga manya. ‘Yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsoshinku a comment. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.